بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka na Maulidin Jabiriya na wannan shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da shekara ta 2026 miladiya. Yanzu insha Allah wannan tsarin taro zai fara gudana kamar yadda aka saba. Za a buɗe wannan taro mai albarka da addu'a daga bakin wato mai girma Profesa Abdullahi Alhaji Shehu Sokoto, Wazirin Salame, ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya shirrafa mu da halartarsu daga baƙinmu na jihar Sokoto. To za mu nemi albarkar addu'a daga bakinsa. Akramakumullah, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
صلوا على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم يا الله muna roƙonka don ismuka al'azam, don son ka li nabiyyika wa rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, don son ka ga sahabban sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, don ƙaunarka da soyayyarka ga auliya Allah jami'an, ya rabbul alamin. Allah ka samu wanga majalisi albarka. Allah ka samu wanga majalisi albarka. Allah ka samu wanga majalisi albarka. Allah, mai gidan ga kakanmu Sheikh, Ubangiji Allah, Allah ka ƙara mishi yarda, Allah ka ƙara mishi karama, Allah ka ƙara mishi Shehu Qaribullah, ka ƙara mishi daraja, Allah ka ƙara mishi ɗaukaka, Allah ka ƙara mishi karɓuwa. Ubangiji Allah, abin da za mu saurara cikin wanga taro, Allah sa shi amfane mu, Allah kuma ya sa ya zama sanadi tsira gare mu. Ubangiji Allah, wa'anda za su gabatar da ga makala, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu albarka, Allah ka faɗaɗa zuciyarsu, Allah ka fara zuciyarsu, Allah ka ƙara musu fasaha ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu hayyu samadu wa baqin subhanahu zu kanafin wa waqin. Ya rabbi najjina min alwaba wad-da'an wad-ta'un wal bala. Ya rafi as-sama'i bila imad, umman birfika ala al-ibad. Ya rabbana ya sami ad-du'a, anzil lana al-afwa min as-sama'. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Professor, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, a gurguje duk da gashi an ci lokaci, to za mu shiga cikin abin da ya haɗa mu gadan-gadan na wato wannan taro na tunawa da jagoran musulunci, shugaba abin koyi, sarkin yaƙin Shehu Usmanu ibn Fodi, Maulana Addaktur Sheikh Muhammadu Nasir Alkabari Alhassani Aljabiri Asinhaji. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ina kira ga 'yan uwa mu buɗe kunnuwanmu mu yi kyakkyawan saurare don mu amfana da abin da Allah ya ƙaddara za mu ji daga waɗannan bakuna masu albarka. Saboda haka kaman surutu kenan yanzu sai ya tsaya, sai zama saurari kawai za a yi. Wanda zan kira na farko a cikin masu jawabi shine Malam Falalu Kabara. Malam Falalu ɗaya daga cikin hadiman Maulana Amirul Jaishi, Wanda Allah ya masa baiwa, domin wata baiwa ce da kuɗi ma sai a siye ta. To yana daga cikin wanda Allah ya masa baiwa sun zauna da Maulana Amirul Jeshi an yi hidima. Kuma yanzu daga cikin abin da zai mana bayani shine zaman Maulana Amirul Jeshi da hadimansa. Saboda haka falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Wato Malam Wahada, Allah ya saka mana alheri. Wannan mambari da na hau yau shi ne wanda farko na biyu a lokacin da aka buɗe masallacin nan na farko. Shi ne kuma na farko da aka fara buɗe masallacin nan na farko. To wannan shi ne na biyu da na zauna. A lokacin da na zo aka buɗe wancan masallaci na farko, ni aka kirawo mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da wani malami da aka ɗauko daga Misira mai karatun Ƙur'ani a wancan lokacin. To a nan muka zo aka naɗa Malam Lawan sarkin ladanai a yadda aka buɗe shi kenan. Aka naɗa ni na zama ni ne madakin sarkin ladanai a wannan rana ce. Kuma tsakaninmu da malam, Allah kaɗai ya sani. Akwai abubuwa da aka yi mu da muka yi ma'ahad, muka yi ta magangara, ta magangara muka yi. Sannan ajin akwai da magani a mata kenan, akwai uwar daji, ina ga tana nan da ranta, Hajiya uwar daji, ina jin akwai tana nan da ranta, yawwa. To akwai kuma da shina Hajaru ba ta nan a sannan, Hajaru ma ba ta shigo cikin mu ba. Sannan Allah ya ƙarar rai shehun halka Malam Bashari, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, yanzu ma tare da ƴaƴansa ga su nan. Akwai alƙali Bazalla, shi kuma ajin mu ɗaya shi. A wannan lokaci mu uku ne a nan gidan, mu uku ne, uku ko kuma ce da kai huɗu. Akwai yayan mu gashi nan ma'azan, akwai Ali Shara na Allah ya kansa ya rasu, sai kuma ni, kaga uku ta cika. To wannan akwai waɗansu maganganu kuma da za a yi da na so mai girma yana nan halifa, shi ya san yadda aka yi. To kuma za a ji ɗan lafiya. To idan muka ce za mu yi maganar malam, sannan kuma duk wanda ya gani a anguwan nan, malam ne sa shi a ma'ahad. Akwai wani rasid da malam in ka zo wurin malam kana neman kuɗin makaranta sai ce to sunan rasid ɗin lakum minna shukurun wa min Allah ta'ala ajru. Sunan rasid ɗin kenan. Haka yake a rubuce. Haka za mu zo mu gaya wa malam, mu ce da shi ga an kawo kuɗin gate ɗin kuɗin makaranta. Ya ɗauki kuɗin nan a aljihunsa ya ba mu, mu je mu biya har muka gama. Da muka gama gangara sai aka ce to sai ka je Gwale. Sannan ka koma za ka je Gwale kuma ka yi kwas. Duk muka je muka yi. Sannan hedimarsa na farko shi ne Malam Musa Isa Ayagi. Akwai ɗansa a nan yana nan yana zan kai shi. Musa Isa Ayagi shi ne mijin Hajiya uwar daji farko. A yi mun abuwa. Shi ne hedimarsa na farko a ma'ahad, shi ma ya sani. Sannan na biyu akwai Malam Haruna ga hina. Yau ga ɗansa shi ne babban lauya. A'a, to kuma dai na sani da yayi. Ai nan ne kawo muka nan magana ko wannan magana. Ina gyara aka mu gyara mu ai daidai ne. Yadda muka yi ma rigima da su da ke wannan ba su sani ba. Ni ne na tsaya nace sai an sa hotonsa. To a sannan a lokacin da nake wannan maganganu, sannan Kabara ta yi zafi. Kabara ta yi zafi. Eh.
Idan ka shiga lungun Kabara nan, za a yi kaki a tofa ma yawu saboda kana tare da Malam Kabara. Akwai lokacin da malam ya tara mu, ya ce ku yi haƙuri, ba laifin ku ba ne, laifina ne. Muka ce akramakallahu, ai ba haka ake, mu mun ɗauki laifin. To akwai ina so ya zo yana gurin babanmu Dokta Profesa Nureni, Allah ya saka musu da alheri, shi ne ya kankaro mu. Akwai wani gida yana nan, in ka zagaya daga baya nan, idan ka shiga ana ganin ka ɗan Kabara ne, to kaki za a tofa ma. To wannan shi kuma da ya zo, da Allah ya tashi ya kawo mana ɗauki, ya zo zai wuce sai aka kakin aka tofa masa. Shi kuma da ya tashi sai ya shiga har soron ya kakin ya tofa, sai da yawunsa ma ya ƙare. Dub, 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 dub. To sai suka gaya masa wani suna. Yau malam ya kawo wani suna, amma sunan ba zan faɗa ba, ba ruwana, malami na ne, headmaster na ne, ba zan faɗi wannan sunan ba. To wannan mutumin da ya maka haka, kuma ni ɗin nan bayan duk muka makaranta shi ya sa mu Aliya.
Shi malam?
Eh, muka gama Aliya, muka je muka gama daina ba nan a taƙaice. Muka gama Aliya, karamcin malam sai aka tura mu da ni da abokina Madakin Kadiriya. A rannan ne aka naɗa Madaki zama madakin aiki. A rannan ne na kuma wannan masallacin. Wancan fa na farkon. To, duk wannan malam ne ya mana shi. Aka ce aka ce mu dawo gida, muka zo muka zauna. To, babban abun ajibi na malam, karramawar malam, in za kwana kana lissafi ba za mu ƙare ta ba. Sai dai ka yi gwargwadon abin da ka samu. Bayan wannan, ni tsakanina da Malam Kabara, ba abin zan ce sai dai Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Ya girmama mu, ya karrama mu. Kuma duk almajiran malam haka suke. Haka malam yake musu. Wata karama da malam ya mana mu, da aka yi wata hayaniya, aka yi wata rigima, sai malam ya kira na, sai ce da ni, duk abin da za a yi, ka je wajen halifa ta karɓa. Shi halifa, akwai ta karama da muka yi da malam ya mun. Tun daga nan na fara tsinkewa da lamarin halifa. A cikin mu uku, da ni da nan safa ɗin nan, to halifa shi ne ƙaramin mu a lokacin. Na so in ce to, amma tun da uzuri ne da lalura ne, zai samu labari. Malam ya kira na, ya ce in je in kirawo ƙaninka, yayanka. Ka ji wani harshen damo kuma. Ka ji wata rigima mai nauyi. Falalu, na ce na'am. Je ka kira min yayanka kuma ƙaninka. Duk wannan yankewa nake yi saboda abu ne sai a hankali. Na tashi na tafi, na kirawo halifa, mai girman halifa, na kirawo shi a kan bene. Muka zauna da ni, halifa, shi ma da sunan ya faɗa kai tsaye a wannan lokacin. Da shi da malam mu uku ne. Sai malam ya ɗauko wannan makullin, ka gan shi nan, ka gan shi makullin. Wannan makullin sai malam ya ɗauko shi, sai don sai ce, Falalu, ba ni makullin nan. Na ɗauka na bashi. Sai ce, ba halifa. Shi ya san an yi haka da ni shi ba. Aka ɗauko na ba shi makulli. Sai ya ce, to karɓi makullin nan riƙe a hannunka. Sai ya ce da halifa, ungo wannan ba Falalu. Ka zo aka bani. Ce to duk sanda Falalu ya zo neman kuɗi na post office ka bashi.
Na wakilta ka saboda ni yanzu tafiya ta fara nisa. Na fara barin harkokin nan sun fara min nisa. To tun a sannan sai jikina ya bani cewar halifa shine halifa. Tun a wannan daren sai na tabbatar da cewa halifa, Allah kaɗai san tsakanin malam da halifa. Halifa namu na Ƙadiriya. Ta na yana cewa wani halifa. To ai shi ne ce to halifa namu na Ƙadiriya wannan. Kuma ni halifa na duk duniya zan ce. Ce to na fara sallama. Sannan muka taho. Da muka zo kun kuma wannan ɗin, bayan washe garin ni haka da shi, sai malam ya ɗauko cak ɗinsa na kuɗi. Ni ne ma'aji. Ya ce, "Falalu, ga wannan. Duk sanda za a yi aikin gidan nan kuma za a yi, kai gurinka za mu nemi kuɗin nan. A gurinka za mu karɓi wannan kuɗin. A gurinka." Kuma haka aka yi. Cak ɗin na ya sa, radda aka ba da wannan maƙullin, to a rannan aka ba da wannan cak ɗin. In za a yi duk kuɗin da aka karɓo na wannan aikin da aka yi da wannan labirarin, ni na kawo kuɗin. Wannan alaƙa ba ƙarama ba ce, da kuma albarkar iyaye da ita ce muka gamu da wannan alaƙa. To, sai kuma alaƙar malam da halifa. Tsakanin alaƙar malam da halifa Allah kaɗai ya sani. Kuma na halarci wani karatu, sai na ji yana cewa wai ga wanda ya kawo mana naɗa mana halifa, ga wane ne, ga wanne ce. To na kasa haƙura, sai na ce ƙarya kake. Ƙarya nake mana, ce ƙarya ƙwarai kuwa. Ƙarya kake. Ku koma ku nemi almajiran malam wanda suka gwagwarmaya da malam, suka zauna da malam, bacci ke raba su da malam, irin mu kenan, irin su Madaki. Aka yi haka. Ce to, ina gaya masa, na ce naɗin da Allah ya yi wa halifa, Allah ne ya naɗa shi, ba wani mutum ba. A mai karatun jiya, na ji ya faɗi wani malami, wani waliyi mai halwa. To bai faɗi sunansa ba. Bai faɗi sunansa ba. Mai halwan nan sunansa Malam Adamu. Kuma asalinsa mutumin Nijar ne. Ya zauna a Sokoto, daga Sokoto aka ce da shi ya zo Kano. Da ya zo Kano, bai zauna a ko'ina ba sai a Mai Giginya. A nan ya zauna, kabarin Malam Kayau. Allah ji kansu. A nan ya zauna. To, duka irin waɗannan da ya zauna a nan sai malam, sai shi bai san malam ba. Sai ya samu malam sai ya ce da shi, ai mai makabartar nan shi ne malam wane. Malam wane ce yi. Sai ce to, yana zuwa? Ka ce yana zuwa. Ran nan mun gama zikiri a nan da asuba da malam, sai yake cewa da ni, yau da wuri zan je Kano. Mai Giginya lokacin ba Kano. Ya ce zan je Kano. Sai aka maka yau sai mako shi yi. To abin da nake tunani na manta, wannan alƙalin Mustapha ne direba, dan shi ma ya daɗe tare da malam. To shi ne sai suka je, malam ya ce da shi, ya samu wannan mutumin, sai ya ce, gurinka nake so ka bani ɗaki zan yi halwa. Shi ne ba aka ba shi ɗaki sai mun yi shawara. A daren da ya yi wannan shawarar, sai malam ya yi mafarki da Malam Kabara, Malam Umar kenan. Sai ya ce da shi, ka ba shi guri, mutuminmu ne, mutumin Allah ne. A nan take, malam da asuba ya zo, aka je da mota, aka je aka ɗauko shi, aka kawo shi. Sannan a nan gidan akwai wani ɗaki ana kiran shi ɗakin goba. Alƙali Zaruku yana ji na ya san ɗakin goba.
Mun afuwa. To wannan ɗakin goma, kafin ya zama ɗakin goma, yana nan, a nan aka ajiye shi, ya zauna a nan. Ina jin ya kai shekara 10 bai taɓa tsuguno ba. 10 bai taɓa tsuguna ko ba haya ko fitsari ba, bai taɓa yi ba, bai taɓa ba. To wannan bawan Allah shi ya fara maganar cewa halifa zai zama halifa. Wannan bawan Allah shi ya fara cewa halifa zai zama halifa. Shi kuma dalili ba ni ya zama dan ni nake masa wanki. Da ya zo mana ya kira na, sai ce, to fallar ga bako nan kayi, ni nake masa wankin kayansa gaba ɗaya. In zai ga wane ne ya gani. To a nan radda zai faɗi wannan magana ta halifa, sai ya ce, Falalu, kai yaro ne, amma je ka kira min Hajiya Bilki. Hajiya Bilkin da kowa ya santa, kaka sun Mubarak ce, yar malam ce, uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan sai ya gaya mata, sai ce, amma ke shiru. Sai ce halifa, ya faɗi sunansa ba tare da ya gan shi ba, bai gan shi ba, dan shi ba ya ganin kowa, ita kaɗai ce wannan na zai mata wannan bayani, kira ta gaya mata. To shine ya gaya mata, ya ce halifa shine zai zama halifan malam nan gaba. To amsa da shi wancan yake cewa wai su suka naɗa halifa, za su gama tuɓe shi. To halifa Allah ne ya naɗa shi. In za ka dawo ka bi, in ba za ka bi kai ta shafa. An gama. Duk abin da za ka yi ka je ka yi. Shi halifa Allah ne ke kare shi. Akwai abubuwa da yawa wanda sai dai mu takaita mu faɗe su. Shi karama kansa halifa a cikinmu shi ne, kamar da na gaya muku a baya, shi ne ƙaraminmu kuma shi ne babbanmu. Shi ne ƙaraminmu, shi ne babbanmu. To da aka zo, shi wannan amsa da na ba shi kenan. To shi wannan bawan Allah shi ne ya faɗi wannan magana. Sannan sai na biyu, duk ina ba ku ne a shi saboda abin kasan akwai kalmomi suna da yawa. Shi ne akwai wani bawan Allah da yake zuwa maukibi, amma shi ba ya kallon kowa sai malam yake gani. Idan ya zo kuma malam ya san ya zo. Kuturu ne, amma waliyi ne, sunansa Malam Ɗanti ne. Waɗansu za su, idan ya shigo wannan masallacin yake shigowa, shi in ya tashi zuwa maukibi ana gobe za a fita maukibi zai zo. Kuma shi baya shiga mota, kowa ya san wannan. A ƙas idan ya ce da almajiransa, ku tafi ga mu nan zuwa, mutumin Ƙaraye ne nan. Mutumin Ƙaraye ne, duk wanda ya san Ɗanti ne, to ya san mutumin Ƙaraye ne, waliyi ne. Idan malam ya fito, sai ya ji sun gaisa hannu da hannu. Allah kaɗai ya san abin da suke a tsakaninsu. To idan malam ya hau doki ne ce Allahu akbar, zai jiyo, malam zai kalla kur. Idan malam ya tafi, shi kenan. Sai shi almajirai, to mu fa aikin mu ya ƙare. Aikin mu ya ƙare. To daga nan sai ya juya sai tafiyarsa. Bai taɓa shiga mota ba. Almajiran yake cewa da su, ku tafi ga mu nan. Amma nan za su same shi a wannan masallacin a gine. Idan ya gama kuma sai ce, ku je muna zuwa, haka zai tafi. To irin wannan abubuwa na karamomi da sai shi ne fara faɗar ga inda shi ma ya ba da labarin bayyana halifa. Sannan sai Malam Abdulrahman na Ringim, shi ne mai zikirin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi zikirinsa kenan. Shi dama in ya zo bakin ƙofar nan zai tsaya. Yana ƙwalla malam zai fito. Bismillah ya Allah. Idan ya shigo za su haɗu da malam. Allah kaɗai sa suke taunawa. To shi ma ya ba da labarin bayyanar halifa. To yanzu ka zo ka ce da mu wai kai ku ne kuka zo ka da halifa? Wallahi da sake.
Waɗannan bayan Allah, ai Allah ne ya san tsakanin malam da halifa.
La ilaha illallah.
Sirri ne tsakaninsu. Kuma shi mai girman halifa, karamomin suna da yawa a cikin mu da yake, amma shi ne babba. Shi ya fara masallaci a can gurin, masallaci irin na ake cewa na abu na ɗin nan ko irin na yara ɗin nan, amma na manya ba mu ce. Malam ya fito ya gan shi, sai ce, "Ah, malam, ta aka yi?" To wannan masallaci da ya gina shi, sai malam ya ɗau azama sai ya gina masallaci a
La ilaha illallah.
Ya gina masallaci a nan. A nan ɗin aka zo aka fara shawara ya za a gina masallaci. Wancan fa na farko nake magana. Aka kira Shehu Malaka. In fa nace Shehu Malaka, malami na nake faɗa na Aliya, Malam Bashar, Allah ji kansa.
Amin.
Shi fa nake faɗa. Yawa, akwai Shehu Malaka, Malam Bazalla. To shi Bazalla ajin mu ɗaya da shi, da ni da shi da yaya da sha'aranin, Allah ji kansa. To in ka ji na ce Shehu Malaka, to Malam Bashir nake ba. Allah ji kansu.
Amin.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
To shi ne aka zo aka yi wannan masallacin wancan ɗin, aka kirawo na jana so mara tireda. To ba dai sai na zai saboda tsorewar lokaci da aka zayyano su Umar Tireda shi ne ma'aji. Aka zo aka yi. To duk a cikin namu kuma shi dai mai girma halifa yana da me yake cewa irin na 'yan sandan nan, bodyguard. Ina da wancan lokacin akwai wani Malam Hamisu, shi ɗan Tijjaniya ne, amma yana ganin girman halifa har yanzu har gobe yana shigowa nan. To shi ne lokacin da aka naɗa shi muƙaddami shi halifa. Malam Bashar, Allah da kansa, Allah ya gafarta masa, shi ya shigo istiwa malam ya gina masallaci, amma ya za a shi aka nemo ne, aka nemo yaya na, gashi nan a zaune Mu'azzamu, da shi da Mu'azzamu da Malam Hamisu, muka rufa musu baya. In za a je buɗe masallaci, sannan za a je mu shi ne a gaba, shi dai halifa ɗin. To duk irin waɗannan yana nuna mana abubuwa cewar shi ne shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka, mu kuma na cewa shi na duniya gaba ɗaya. Saboda ka idan mutum zai shiga taitayinsa, billahi azim ya shiga taitayinsa. Halifa ya fi ƙarfin wasa. Halifa ya fi ƙarfin kai masa wasa. Naɗin malam ne, naɗin Allah ne da ma'aikin Allah Da Sidi Abdulkadir.
La ilaha illallah.
In za ka mu taitayi, mu taitaye kanmu. In za mu gyara, mu gyara. In ba za mu gyara ba, in ya fushi ransa ya ɓaci, sai mun kuka. Tunda ni na san akwai wanda suka kai masa hari, yau ba su, yau babu su. A nan kusa-kusa fitowar wannan zikirin da aka yi ke yi kan da wani ɗan adawa sai ke cewa da ni, me yasa halifa ya fito? Ai malam bai fito ba, ya fuwa minti ɗaya ba ya fuwa, saboda ka minti ɗaya ai hafuwa. Sai malam sai ke cewa da ni, ai malam bai fito zikiri ba, ya aka shi ya fito tare mana hanya? Sai na ji ka kiyaye kanka. Sai duk 12 rana sai ya ɗebo toka da baƙin mai sai ya zuba a nan. To wanda ka ce muku dai wannan man Allah yanzu dai babu shi, ya tafi garin ɗan gambo. Ya ƙwarƙwa ya yi tuni ya tafi lahira. To Allah ya banke shi. To ai Allah ne mai yin abin, ai shi yake karewa, shi yake komai. Salamu alaikum.
انظر إلي بسر الكاف والنون.
الكاف والنون.
إن مت فاجعل عليها من يقوم لها قيام خير الورى عن كل مرسول. Alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya. Malamin malamai, shi Malam Falalu, an sauke nauyi. Allah ya ba da lada, Allah ya ƙara lafiya. Ni ma zan yi addu'a inda na ji ana yi daga gefe ana afa kalla. Allah ya saka da alkhairi. To yanzu ajanda ta gaba za mu tafi. Malam Falalu ya sauke nauyinsa, ya yi mana cap da mai ta sarkin aiki. An mana bayanin Maulana Amirul Jaishi da irin yadda aka kula da su da girmamawa da kusantawa. Ga su 'ya'yan amana ne, amma aka mai da su kamar 'ya'ya na tsatso, aka sa su a makaranta, aka kula da su. Saboda haka Allah ya sakawa Maulana Amirul Jaishi da alkhairi. Barista ya ce a ƙara, Malam Falala sirikin malam ne. Ya yi tanakudi in ji barista, amma ba bakina ba. Allah ya saka da alkhairi. Yawa.
A wannan shekarar. Assalamu alaikum. Da ya yi magana wannan sabotaka rabin minti ne. A rannan a wannan shekarar malam ya kira na a masallacin nan dai. Ya ce, Falala ce, bana za ka yi aikin haji. Amma ba da ko kwaban da zan baka. Amma in ka je a can za ka samu. Lokacin na yi ya kira na, sai ya ɗauko hannu a jihunsa, sa hannu a jihunsa. Ya ɗauko ₦20 Ta wannan lokacin.
La ilaha illallah.
Sai ce je ka wajen Hamdala. Kowa ya san Hamdala a nan. Mai hoto, tsohon mai hoto ne. Tsohon mai hoto ne. Sai malam ce je ka ka ce in ji ne. Mun kula ko? Yau wato ka ce mun hoto. Na je ya kawo hoto da karɓa, sai suka biyo su da gaya kowa ba sai za mu tashi.
Allah.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Allah ya tsawaita rakiya.
Allah ya jaddada musu rahma. Allah ya ƙara karamar lahira. Kuma wata ‘ya, Malam Falal ya ce, Maulana Halifa, Maulana Aminu Ansar, naɗin Allah ne, kuma naɗin Maulana Aminu Jeshi ne. Saboda haka shi dai ya sauke nauyinsa. Allah ya saka da alkhairi. Ai, a cikin ‘yan mintuna abinda magabata suka gaya mana, wato daga ran da Maulana Aminu Jeshi ya naɗa Maulana Halifa Malam Kabara, a ranar duk wanda za a naɗa rawani ake siyowa a naɗa shi. Amma a ranar Maulana Aminu Jeshi sai kwance rawanin kansa, sai bai aka naɗa Maulana Halifa. To daga rana an gama kuma ai. Amma ga masu hankali. To Allah ya mana muwafaqa.